Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aina'u Lawan, wacce aka fi sani da Aina'u mai ado da san Annabi sallallahu alaihi wasallama. An haifi ni a unguwar Sabon Titi Ɗandago. Na yi makarantar firamare Ɗandago Primary School. Daga nan na yi kwamen, na tafi Adamu na Ma'aji. Na yi junior secondary, ina junior JS1 aka yi min aure. So bayan an min aure na ci gaba da karatu. Na yi kandi, na yi diploma a legal ɓangaren Arabic medium. Daga nan na samu offer zamanin Malam Ibrahim Shekarau, ina teaching. Daga nan kuma gwamna mai da mu, Ganduje mai da mu, maka koma NCE. To daman tun da ƙuruciyata ina makarantar Islamiyya, makarantar dare, muna yin ƙasida. To har bayan na yi aure kuma cikin ikon Allah na ci gaba, in dama ina da wannan burin na ci gaba kuma. A taƙaice dai ƙasiduna ba su da yawa, ba su fi guda 40.
Mai tsarkakakken jiki.
Kowace ina so, amma akwai ƙasidar da na fi so, Zan Maka Tamburan Girma. Zan maka tamburan girma, zauna lafiya annabi. Na zaɓe ka ya muntahani, a gaban ka zan durƙusa. Shiryayye limanar mu duka miƙar da duk lanƙwasa. Annabi kai ka zama intaha, kai ne kai wa 'yan kurkusa. Mai tutar yabo gai da kai, kai wa sama'u kai wa ƙasa. Ya musu bahu ka haskaka, ka haskake duk zamani. Kai ne kai wa ɗa har uwa, kawa babba har kankane. Ya fitilar da ke haskake ƙauni farin gani mumini. Sanni na rabba al-Mustapha ramba ziɗa mai kyan gani.
Tabbata an zaɓe ki.
Na samu wannan sunan ni kai na tsinta shi ne a tare da ni sakamakon masoya Annabi da suka samu.
Ne duk mazaje suke biddi ba.
Duka biyun ina yi. Gaskiya a rubuta min na fi shan wahala. Kamar misali ina halifancin Saidi Mujahid Salisu Aisami. To gaskiya idan zan da shi, tunda salo kowanne da irin salon shi, ina ɗan samun wahala wajen yin ƙasidar shi.
Nake ambata ba ku ba.
Na fi samun kari a yanayin ɓacin rai gaskiya. Gaskiya ina samun ƙalubale sosai, tun da daman shi kansa shugaba sallallahu alaihi wasallama idan aka duba tarihinsa ya sha gwagwarmaya. To duk wanda iraɓa Annabi gaskiya yana shan ƙalubale. Na samu farin ciki da yawa, ba zan iya lissafa miki adadin shi ba.
Sayyida Fadima gaishe ki nake.
Burina na ga na kasance har lokacin da Allah zai karɓi numfashina in tafi a cikin yaban Annabi.
Annabi kun ji na jaddada.
Ina zuwa majalisi, biki, suna, sauka da shauransu.
Da ya baki ai.
Sayyada Fadima gaishe ki nake, diyar Annabi mahabuba. Buwayi sarki gwani Allah shi kaɗai zan kira. A gunsa na yi durƙuso, gunsa kaɗai nake yin bara. Shi kaɗai zan kira, jalla gwani yaban hattara. Ilimi ya ƙara mini, alimu kun ji sunansa shine Rabba.
Soki ya sadiqa ke na so a ya.
Wallahi na samu abubuwan alkhairi da yawa. Ni iya ma wannan suna da ake kira na da shi, Aina'u mai ado da san Annabi, ni a gona nasara ce babba na samu a janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Don ko a unguwarmu yanzu idan kika shiga, babu wanda zaki ce masa Aina'u direct ya gane wa kike nufi, amma da kin ce mai ado da san Annabi sallallahu alaihi wasallama, insha Allah za a kaki inda nake. Sannan duk inda na je wajen masoya Annabi suna jin daɗin zuwa na, ina jin daɗi
Da ya bar ku ayi ko da ɗan kaɗan walla ba zai sha ba.
To na saman matsayi ita ma halifancin ta ne gaskiya. To kuma ni na zaɓe ta daman a gurin Sayyidi Mujahid ɗin na karɓa, saboda ni ma ina jin daɗi kuma.
An ce na saman matsayi, ma'ana ka ga manzo, kin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai na saman kowa ne sallallahu alaihi wasallama. Na saman matsayi, na saman matsayi Rasulallah. Da farko kai na sa Allah makagin dukkanin sarki. Macen Allah ya kara annabi daraja.
Ni ta kice komai na ce kanki, ni na san maji kin wuce, dama na ganki a yau na.
To sai da na Khadija mahaifiyar sai da Fadima ce, Allah ya ƙara yadda a gare ta. To wannan dalilin shi yasa muka zaɓi wannan ƙasida, muka zaɓi wannan uwa ta gari muka yi mata ƙasida. Sayyida na Khadija mai isar burgewa. Malikal mulki, Ubangijin da ke mulkarwa, alganiyu abin baitukan salo da ƙwarewa. Taimaka mini albarru, kai kake da iyawa, in ɗaga in ta faɗa a bani ba yankewa. Ƙaraninka salati ga kwarjinin zatinka, Mustapha Amjadu wanda ke faɗi da faɗinka, mai kaɗaitar da isarka wanda ba shi da tamka, mahi zunubi makankarar mu mai shiryarwa.
Fatima gaishe ki da ke diyar Annabi Mahabuba.
Gaskiya babu, sai dai kaman kasida ta gamayya da za a yi ɗora haka sha'irai da yawa. To gaskiya ina ba da kari, don ko yanzu ma na ba da kari ba daɗewa. To ita ne san gaskiya ina, amma gaskiya ba inda na taɓa koyawa kasida.
Alimu kun ji suna.
Gaskiya babu, sai dai kamar idan na je studio zan yi aikin nawa, to wani yakan ce dan Allah ne mishi amshi, amma ba wanda dai zai kira ni haka kai tsaye ce na
Na mai shirya har adadi na.
Ina sa pink colour, ina sa purple, ina sa blue da shauransu.
Ya mai matsayin da duk mai isa bai kai ba.
To alhamdulillahi, kamar yadda dai kowa ya sani cewa abin da ake nufi da sha'iri mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yana da kyau ya zamanto duk abin da za mu yi shi don manzon Allah. Mu daina hangen wasu abubuwa, saboda mafi yawan al'umma gaskiya, musamman mu masu tasowa yanzu, muna hangen abu biyu. Na farko, a janibin Annabi ana hangen idan kin tafi majalisi ko kina majalisi ana maka liƙi. Na biyu, wasu kuma suna yi ne don su suna. To magana ta gaskiya, wannan shawarar da zan bayar, mu ji tsoron Allah, mu yi duk abin da za mu yi shi don zatin Allah. Kuma shi suna ko kuɗi, inda kin kama manzon Allah kuma yana yi da ke, wallahi azimu sai dai ki ba wani ba dai a baki ba. Wannan shine shawarar da zan bayar a takaici. To alhamdulillah, dama wa'annan ana ta magana gaskiya akai, malamai suna ta magana, ana abu ba daidai ba ne ba, sabida gaskiyar magana shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaftatacce ne. Kuma mu ma ya kamata, tunda muna koyi da ɗabi'arsa, ya zamanto soyayyar abu koyi da ɗabi'arsa. Idan na ce ina son ki malama, to fa ba wai kawai kwalliyar ki zan so ba ko makamancin haka, a'a, wace ɗabi'a ce da ke wacce take mai kyau ce kuma za ta fanshe ki a gaban Allah subhanahu wata'ala. To wannan shi ya kamata, soyayya koyi da ɗabi'ar masoyi.